بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا من لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، يا ذا الجلال والإكرام. Allah, muna roƙonka wannan taro da za a gabatar a wannan makaranta ta Zaidu bin Thabit da ke Mabera, muna roƙonka Allah subhanahu wata'ala ka yi albarka ga wannan taron, ka sanya albarka da nasara da alkhairi a cikin wannan taron. Shugabanninmu da suka zo su albarkaci wannan taron, Allah muna roƙonka ka sanya musu wa'annan ayyuka cikin mizan hasanat nasu. Allah ka mai da su gida lafiya. Allah muna roƙonka ka taimake mu wannan ƙasa, Allah ka tabbatar muna da zaman lafiya a cikinta. Allah ka tabbatar muna da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu ta Sokoto. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka aza su bisa ga abin da zai zama alkhairi gare mu da su ga baki ɗaya rabbal alamin. Shugabanninmu na mulki, gwamnan jihar Sokoto da mataimakansa, Allah subhanahu ta'ala kai musu jagora. Shugabanmu, babanmu, sarkin musulmi da yake faɗi tashi na ganin cewa ya taimaki addini da dukiyarsa da ƙarfinsa da tunaninsa da basirarsa, Allah subhanahu ta'ala ka taimake shi, ka aza shi ga abin da zai zama alkhairi gare shi, ga mu da mu baki ɗaya rabbal alamin. Allah ka taimake mu, ka biya bukatocinmu na alkhairi, ka yassare mu na al'amuranmu, ka sanya aljanna ta kasance makomanmu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Sokoto, wakilin mai alfarma sarkin musulmi, mayan baƙi da ke wannan wuri, malamai, shugabannin zartaswa na hukumar wannan makaranta, uwayen yara maza da mata, ɗalibai, assalamu alaikum. A madadin kwamitin zartaswa na wannan hukumar makaranta, ina son in yi amfani da wannan dama a wannan rana ta 3 ga watan 3 a shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 22 ga watan Sha'aban na shekara hijira 1445, yi maraba da manyan baƙi da uwayen yara maza da mata waɗanda Allah ya ba dama iko suka halarci wannan bikin saukan Alƙur'ani karo na uku, wanda yake a wannan biki insha Allahu za mu yaye ɗalibai 42.
Uku waɗanda suka haddace Alƙur'ani daga Baƙara har Nasi, sai kuma guda 39 waɗanda Allah ya ba iko suka sauke Alƙur'ani, mazansu da matansu. Muna maraba ga duk waɗanda suka samu halartar wannan taro, da fatar Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki ya kai kowa gidansa lafiya, kuma ya ƙaddari abubuwan da za a gani, Allah ya albarkace mu da suwa, ya saka su cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Ubangiji Allah ya karɓa muna. Muna godiya. Allah ya ba mu iko mu kammala wannan taro cikin nasara da sa'a, a sa a yi lafiya, a wanye lafiya. Na gode. Assalamu alaikum.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمؤمنين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب.
Masha Allah, barakallah. Karatun yin sauka kenan daga
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. صدق.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة حسنة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Asma'u Abdullahi Bello. A to kuma ku yi haƙuri, ba Hausa za su yi ba, don daga Saudiya suka hito dai yammaci yammaci cikin ɗan duhun daji inda can dai ba su samu zama farare ba, amma dai insha Allahu na san za mu fahimta.
أصحاب العلو والسعادة، رؤساء هذا الحفل المبارك، أصحاب المعالي والعدالة، رئيس لجنة التحكيم، قضاة هذه الجلسة، الضابط للوقت، أساتذتنا العظماء، أيها المستمعون الكرام، أخواتي وإخواني الطلبة، أقدم إليكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فاسمي أسماء عبد الله بلو، وأنا طالبة من مدرسة زيد بن ثابت. قد مثلت أمامكم لأبدي ميولي حول المذياع على أنه أفضل فوائد وأنفع لدى المجتمع من التلفاز، وهذا واضح كوضوح الشمس وإظهار القمر في يوم البدر. أيها المشاهدون الكرام، إذا تفكرتم فيما يجري من أقدار التي تستحق الدرجات عالية علما وتقدما وحضارة وحكمة في العالم من تشجيع المجتمع على استماع ما يوزع من المذياع لتطوير وازدهار الفكر الثقافي. استخدام المذياع وأكثر تداولا بينهم فيما يريدون إعلانه في أيسر وقت. أيها الحكام، اعلموا أن استماع المذياع يقوي يشد فهما ونفعا وتعلما لدى المجتمع من التلفاز. وهاكم النقطة التالية التي تدل على أفضلية المذياع، وما هي؟ النقطة الأولى: اعتماد المذياع على لغة بسيطة لتسهيل الفهم المجتمع فهما جيدا ثقافية وحضارية فرحا ونشاطا. النقطة الثانية اعتماد على المذياع الأشخاص العمي أو العميان الذين لا يستطيعون القراءات والكتابات، إذا فالتلفاز لا يساويهم ولا ينفع لديهم. النقطة الثالثة، من أثناء استماع المذياع لا يمكن أو يكون المجتمع بأنشطة مختلفة، والمعروف هنا أن النشاط سبب من أسباب الفهم الإدراك المفهوم الكلمة والكلام. النقطة الرابعة، من أفضلية المذياع لا فوائد من التلفاز أنه يمكن استماعه بأسرع وقت وأسهل استعداد. النقطة الخامسة، يستطيع الإنسان أن يقرن استماع بعمل آخر كالقراءة والكتابة والغسل وغيرها من الأعمال فيفوز في آن واحد. أيها المشاهدون الكرام، سأقف هنا في ذكر بعض فوائد المذياع لكي أنتبه الأمة بنقطة واحدة على بعض سلبيات التلفاز، وها هي: للتلفاز صورة شنيعة وأفعال قبيحة ومنظر سيء، وتعد هذه الأشياء أكثر من الناس لمشاهدة غير حسنة إلى سلوك الخطأ والترويج له كالعنف والقتل والجريمة وتعاطي المخدرات وغيرها. أيها المشاهدون المستمعون الكرام وقضاة هذه اللجنة الميمونة، تفكروا فكرة عميقة بين هذه الدلائل من فوائد المذياع وعلى سلبية التلفاز. وأخيرا أشكر الجميع على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أختكم أسماء عبد الله بلو من مدرسة زيد بن ثابت.
التكبير.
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 فكما سمعتم أن هذه الأربية جاءت تدل لنا المهمية التي تتعلق بالمذياع. To bari dai koma Hausa. Kamar da kuka ji ne ta zo
Ya dai hima malam.
Bayar da fa'idodi da kuma mahimmanci wanda gidan rediyo yake da. Ayyuhal hukamu dai kun riga kun jiya, Qutadul Adila kuma kun jiya. Saboda daga cikin hujjojin da ta kawo kai tsaye akwai hujjoji guda biyu zuwa uku wa'anda idan kuka diba ku alƙalai za ku fahimta. Taka cewa shi gidan rediyo kowa na iya amfani da shi, hatta makaho yana bai gani amma zai saurara ya amfana, amma talabijin sai mai gani. Ta ce to amma talabijin tana yiwa wurin kallo ne ka koyi wasu miyagun abubuwa, ka kalli yadda ake kisa ka iya koya nan, ka kalli yadda ake ƙwace kuɗin wani ka koya nan, ka kalli yadda ake, to ba dai sai na ci gaba ba. To haka dai alƙalai kun jiya.
A malam, kawai kana son ka ba da cin hanci ko su masu talabijin suna da gaskiya, amma dai bari malam mu je yadda za su yi, don kai yanzu na gano inda ka nufa. Ni da adda talabijin bari in shigo in gani.
To nuna mana shi.
A bismillah malama Amina. Na'am.
Za mu gani.
أصحاب العلو والسعادة، رؤساء هذا الحفل المبارك، أصحاب المعالي والعدالة، رئيس لجنة التحكيم، قضاة هذه الجلسة، المحفز للوقت، أساتذتنا العظماء، أيها المشاهدون الكرام، إخواتي وأخواني الطلبة، نحيي إليكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فاسمي أمينة عبد الله من نصرة، وأنا طالبة من مدرسة زيد بن ثابت. قد مثلت أمامكم لأعرض رأي من زعم أن التلفاز أكثر نفعا عن المذياع، وهذا الزعم قابح بعينه ولا يعتبر مثلي إلا من لم يملك عقلا إلا شيئا قليلا. وسأبدي إليكم برأيي وميولي حول التلفاز على أنه أكثر فائدة عن المذياع. أيها المشاهدون الكرام، إذا تفكرتم إلى كثير في العالم وخاصة الذي استحق درجة عالية علما وتقدما ومعرفة، يود للمجتمع أن صور الشأن عن طريق رؤية السماء ليكون أكثر نفعا وفائدة مما يسمع فقط. إذا هذا للتلفاز. ويمكن لنا أن نعرف تعريف التلفاز، وهو نظام الإلكتروني ينقل الصور والأصوات الثابتة أو المتحركة بإضاءات إلى أصوات مختلفة، وذلك عن طريق الأسلاك، عن طريق المحطات الفضائية، حيث يقضي الضوء والصوت إلى موجات كهربائية، ومن ثم إعادتها إلى أشعة مرئية وموجات صوتية مسموعة ليرى المشاهد الصورة ويسمع الصوت. وقد أصبح التلفاز اليوم جزءا لا يتجزأ من أي منزل في العالم، كما أصبح صعب تصور الحياة من دونه، فهو وسيلة لنشر الأخبار والنصائح والدعاة والأعلام. والتلفاز واحد من أهم اختيارات التكنولوجيا في القرن العشرين. أيها الحكام والحكماء، اعلموا أن مشاهدة رؤية الشيء يجمع رابط الأمة حتى يكون البنيان مرصوص، والتلفاز يقوي عدد الأمة. وهنا ميزات تتميز بها التلفاز على المذياع، ومنها ما يلي: أولا، فالتلفاز يجتمع الناس والمتى في مكان واحد لمشاهدة وتعمق وعبيد العائلة من خلال أو أثناء مشاهدة برنامج من برنامج، ويتناقشون فيما بينهم، والمذياع كل فرد يجلس واحد. ثانيا، مشاهدة التلفاز هي وسيلة الوحيدة التي يتعرف بها على ثقافات الشعوب مباشرة وتعليم بعض صناعات كثيرة في الدول المختلفة وأقاليهم. ثالثا، ونعرف من خلال مشاهدة التلفاز مستجدات الأخبار ومعلومات في كافة المجالات والجرائد من صور مسوة عليها. رابعا، ويعد التلفاز من وسائل ترقية البساطة ورهيفة المسلم، وتزيد بعد برامج التلفاز هنية من رأي بالعلم ومن حوله يزيد معرفة وثقافة. خامسا، يوفر التلفاز طريقا سهلة لتعليم مهارات الحياة المختلفة والجديدة في عدة من المجالات. فعلى سبيل المثال، هناك قنوات لتعليم الطهي، كما توجد برامج مختلفة تقدم مشروعات مختلفة بالأمور المالية والاستثمار، وتوجد بعض برامج التي تساعد في تدبير شؤون المنزل. كما يمكن أن يكون التلفاز وسيلة لتعليم لغة جديدة مختلفة. أيها المشاهدون المستمعون الكرام وقضاة هذه اللجنة الميمونة، تفكروا فكرة عميقة بين هذه الدلائل من فوائد التلفاز، وإن دل هذا على شيء وهذا يدل على أن التلفاز أكثر وأفضل فوائد ومنافع عن المذياع. والسلام عليكم، وأخيرا أشكر الجميع على حسن الاستماع.
Wai muhimmanci ne saboda wani abu ne wai na tsarin wutar lantarki, wai wutar lantarki. Sannan wai hujja ce wai saboda ana taruwa wuri guda a tare, kowa ya yi haka. To don Allah mu diba yanzu wanda annan mutum nawa zai iya kallon talabijin ya kace sai da wutar lantarki za a kallo ne, babu da ita. To nawa zai tada inji ya sa mai ya kalli talabijin? Sannan in kuka tare kuka kura ido, kowa ya rasa aiki ne. Maimakon kana aikin ka kamar yadda mu 'yan gidan rediyo muke, kana saurare kana karatu, ko kana saurare kana wanki, ko kana da saurare da dai sauransu. Eh? To kajiya. Don haka wai kawai ku taru ku kura ido. Sannan daga ciki wai hujja ce gare su, wai su masu talabijin. Su masu talabijin, wai saboda ana taruwa a kalla kowa ya samu nishaɗi. Shi kenan an kare sai a wace. Ka rasa aikin ka, ka ɓata lokacin ka da Allah ya ara ma, maimakon ka amfana da shi ya ɓaci a banza. To amma dai bari mu ji taka, ta yi kila har yanzu kana da ja.
A har yanzu ai ka san ko bana ko kwanakin ga mun ga wata da ta je karatu na hadda Alkur'ani a ƙasar Jordan, wanda a talabishin muka gane ta.
A talabijin?
Nan muka ga karatunta kuma duk duniya kowa ya gane ta. Amma kaga rediyo sai a bari mu je daga bakin su.
Shikenan.
Na insha Allah.
أشكر رئيس الجلسة وقضاة العادلة لإتاحة فرصة رد الرأي متعددات للعالم، أصحاب العلو والسعادة، رؤساء هذا الحفل المبارك، أصحاب المعالي والعدالة، رئيس لجنة التحكيم، فداة هذه الجلسة، المحافظ للوقت، أساتذتنا العظماء، أيها المستمعون الكرام، أخواتي وإخواني الطلبة، أقدم إليكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، اسمي رابعة عثمان بزة، أنا طالبة من مدرسة زيد بن ثابت. قمت أمامكم ضد من زعم أن التلفاز أكثر فائدته من المذياع لدى المستمع. أيها الحفل الكريم، إذا نظرتم نظرة متبصرة المذياع أهميته ومنافعه وفوائده من التلفاز، فيمكن أن ينتج ما يلي. أولا، يمكن للمسافر استماع المذياع في متن السفن والطيارة والسيارة وحتى على الجوالات الاتصال، فوائده ومنافعه وتبادل الآراء والمعلومات. ثانيا، أيها العظماء، أفهموا أن استخدام موجهات المذياع يمكن القضاء على الحاجة الخارجيات للدولات إلى دولة الأخرى. ثالثا، انتفاع كل من المستمع والفرد بالمذياع سواء فقدان البصر أو البصيرة، ولكن التلفاز لا يدركه فاقد البصر. رابعا، والمذياع أصبح اختراع من التلفاز لأنه موجود منذ أواخر القرن التاسع عشر الميلادية، وهو منذ عام 1895 الميلادية، فالسابق على تعبدل من المسبوق. خامسا، يمكن استعمال المذياع بدون توفر التيار الكهربائي أو مولد الكهربائي. سادسا، المذياع موضوعة وأخبار الأخروية مباشرة مسرعة وحديثة إذا أثار مسرع الفهم المستمع. أيها المستمعون الكرام، هذا قليل من منافع وفوائد وأهمية وفضائل المذياع للمستمع، وسنستمع بعد من عيوب التلفاز كي نقارن بينهما كالتالي: أولا، أعرض كثيرا من مشاهدة تبدش الحياة وتفسد أخلاق المستمع. ثانيا، يعد التلفاز أسلوبا من أساليب الفاسدة للمجتمع الإنساني. أيها القضاة هذه الجلسة، هذه منافع المذياع وسلبيات التلفاز للتمييز البيض من السواد. أختكم رابعة عثمان بزة من مدرسة زيد بن ثابت. السلام عليكم.
Masha Allahu, barakallahu fiki. To kuna da ji kowa ya jiya, da haka yana ga ba ma sai na ce komi ba.
Speaker na neman uzuri, zai yi tafiya. Zai je wajen wani engagement. Sai ce mishi muna mishi sauka da sauka lafiya.
To bari malam
Muna godiya da halarta kuma muna
Bari malam ka abun ga yi magana ga speaker can zai.
Me zai a ce?
To muna godiya da godiya.
لإتاحة فرصة الرد لأعارض قول من زعم أن المذياع أكثر نفعا عن التلفاز، فيا للعجب كيف يقارن بين فوائد التلفاز وسلبيات المذياع، وهناك بون بعيد كبون السماوات والأرض، والفرق كبير كفرق المشرق والمغرب. أيها المحاضرون الكرام، ولا ريب أن أهمية التلفاز ومنافعه وفوائده فائقة على فائدة المذياع، لأن التلفاز مرئي ومسموع للمجتمع منذ القدم، سواء سكان المدن أو أرياف، فلا تكاد تجد قرية خالية من التلفاز. أصحاب العلو والسعادة، رؤساء هذه الحفل المبارك، أصحاب المعالي والعدالة، رئيس الجلسة، قضاة الجلسة، المحافظ للوقت، أساتذتنا العظماء، أيها المشاهدون المستمعون الكرام، أخواتي وإخواني الطلبة، أقدم إليكم تحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فاسمي زبيدة سعيد تفيدة، وأنا طالبة من مدرسة زيد بن ثابت. قمت أمامكم لإثبات رأي الزميلة الكريمة السابقة من أن التلفاز أنفع وأفضل لدى المجتمع الإنساني، أنه أسرع فهما وانتشارا في المجتمع من المذياع. أيها الحفل الكريم، لتسمعوا مني فوائده فيما يلي. أولا، تعلموا الطبخ. يتعلمن كثير من النساء صفة الطعام الشهي من خلال التلفاز، حيث إن هناك العديد من قنوات الطبخ حول العالم التي يمكن من خلالها يتعلمن النساء العديد أنواع طبخ الطعام آنا لا غائبا. ثانيا، قد يكون للتلفاز دور في تحسين صحة الفرد، فمثلا يمكن للمرء أن يمارس التمارين الرياضية أثناء مشاهدته لبرنامجه المفضل دون أن يشعر بالملل والتعب. ثالثا، يساعد التلفاز الأطفال على النضج عقلهم والتفكير بما يشاهده. رابعا، التلفاز وسيلة لبقاء الطفل مشغولا وهادئا، حيث يمكن للأب والأم اشتغال أطفالهم بمشاهدة التلفاز فيما هو نافع ومفيد تام. خامسا، يمكن للفرد من الاطلاع المستمر على الأحداث الجارية حول العالم. سادسا، ينمي التلفاز ثقافة الفرد ويزيد المعلومات ويزيد وعي مشاهدة عن طريق البرامج الثقافية المتنوعة والتي تعرض بعدة لغة. أيها المشاهدون المستمعون الكرام، وقضاة هذه اللجنة الميمونة تفكروا فكرة عميقة بين هذه الأدلة الواضحة من فوائد التلفاز، وإن دل هذا على شيء وهذا يدل على أن التلفاز أكثر منافعه وفوائده للمجتمع. وأخيرا أشكر الجميع على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله.
Bata ma ji koyar waɗin wanga ba. To yo tun da inda aka hito su mutanen da ƙasa suka ci, a'a, wai koyon abinci aka yi, saboda haka yana da muhimmanci. To mu ina ganin da in mun tsaya ga abincinmu wanda dai muka iya tun asalin, ba sai da muka kalli talabijin ba, sai ku riƙe da wanda kuka koya wacan. Shikenan.
Masha Allah, barakallah, muna godiya saboda ainihin lokaci. Insha Allah abi na gaba.
الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام وهدانا بسيدنا ومولانا محمد عليه من الله تعالى أفضل الصلاة وأزكى السلام، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة المستمعون الكرام، أحييكم بتحية المباركة التي أولها السلام ووسطها الرحمة وآخرها البركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها الإخوة، إن خطبتنا اليوم تتكلم عن التربية. لقد أنعم الله على عباده النعمة عظيم، ومن أعظم هذه النعمة نعمة ولد صالح.
To afuwan dai na ɗan shigo cikin malam da ya muna bagana akan abin da zai gabatar. Liman ne gaskiya huɗu ba ce za a yi, amma sai dai ba a ce a tashi a yi sallah ba, kowa ya zanna inda yake. In ya ƙare ga kujiya ya sallame, kowa ya miƙe, ba tashi za a yi sallah ba, za a ɗan jinkirta.
ومن أعظم هذه النعمة نعمة ولد صالح، وهو عمل صالح لوالديه في حياتهما وبعد مماتهما، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة: إذا مات ابن آدم انقضى عمله إلا من ثلاث، وذكر منهما أو ولد صالح يدعو له. ولذلك كان اهتمام الأنبياء والصالحين بتربية الكبيرة لما يترتب عليه من خير عظيم. وقد أحمل هذا الكثير من الناس، خاصة في هذا الزمان مع كثرة الملهيات والشواغل والفتن. أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، عليكم بتربية أبنائكم على الصلاح. أيها الآباء، فإن لتربية الأبناء فوائد كثيرة، منها قوله صلى الله عليه وسلم: سبع يجري أجرها للعبد بعد موته وهو في قبره: من علم علما أو أجرى نهرا أو حفر بئرا أو ورث مصحفا أو بنى مسجدا أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. وهناك خطوات العلمية بتربية الكبيرة. الأول، قبل النكاح إلى فطام الولد. أولا، إصلاح النفس. ثانيا، اختيار الأم الزوجة. ثالثا، ملاحظة الأم في أثناء الحمل، وذلك بعدم تناول ما يضر الحمل أو يسبب تشوه الجنين، مثلا الأعمال الشاقة أو التدخين من الأم أو الزوج المخدرات المسكرات. رابعا، الدعاء. خامسا، فأول ما يبدأ الطفل بالنطق كلمة التوحيد. عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: افتحوا على صبيانكم أول كلمة لا إله إلا الله، ولقنوهم عند الموت لا إله إلا الله. أخرجه البيهقي والحاكم. سابعا، تعويده بعد الآداب والأخلاق طيبة. يؤظ الفطام. يمتاز الطفل في هذه المرحلة بصفاء الفطرة وحب التقليد والمحاكاة، فلا يستهن بهذه المرحلة ولا يقول هو صغيرة. قد ينفع الأدب الأولاد في صغري وليس ينفعهم من بعده أدب. ثانيا، من سن الثانية إلى الرابعة عشرة. الأول، الصلاح. ثانيا، تعليمه القرآن.
Wuce akhiran ɗaya man aqulu man humul ladina yatawallawna wuce.
ثالثا، تربيته على طاعة الله وطاعة الرسول. وأخيرا، أقول من هم الذين يتولون هذا الأمر عن التربية؟ نعم، أقول هم: الأول، الآباء، ثانيا العلماء، ثالثا الأمراء، رابعا عامة الناس، وأخيرا أسأل الله أن يجعل أبناءنا دليلا إلى الجنة لا دليلا إلى النار. اللهم آمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. كما سيد خطب لنا الإمام، ولكن لا نصلي الآن، سنؤخر إلى وقت ما إن شاء الله. Ya yi muna huɗuba wadda ya kamata mu yi tunani, iyaye da manyan baƙi da kowa da kowa. A taƙaice, idan na ɗan muna bayani daga cikin abubuwan da wannan huɗuba ta ƙunsa, kai tsaye huɗuba tana magana ne akan tarbiyya.
Ina mama ki ce ina gaishe
Wannan tarbiyya ya kawo mana hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisai guda biyu.
Khalifa.
Daga ciki hadisin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Abu Huraira, a duk ranar da bawa Allah ya karɓi rai ne, bai da wani abun da zai amfana da shi bayan ya ce sai sadakatun jariya. A ƙarshe da ya ce wanda ya bar ɗa na gari yana mai addu'a. A wani hadisi manzo Allah ya ce duk mutumin da ya samu ɗa na gari, to idan ya tafi kullum ɗansa yana mai addu'a, zai rinka ganin wannan aikin. To a ƙarshe mai huɗuba ya ce to su waye suke da nauyin bayar da tarbiyya? Iyaye da kowa da kowa. Na farko, mai huɗuba ya ce muna masu nauyin bayar da tarbiyya matakin farko su ne iyaye, matakin farko ke. Mataki na biyu, idan suka hito, su ne malamai da za a turo ma iya zuwa makaranta. Sannan mataki na biyu su ne shugabanni waɗanda za su kula da unguwa da sauransu. Sannan mataki na huɗu na ƙarshe su ne gaba ɗai kowa da kowa, al'umma, kowa zai bayar da gudunmawa domin samun tarbiyya. To muna roƙo Allah ya ba mu wannan tarbiyya da ɗiya na gari, ya sa kuma ɗiyan mu su zama dalilin zuwan mu aljanna ba dalilin zuwa wuta ba. Allahumma amin.
Masha Allah, barakallah malam da wannan tambihi. Masu sauraro da mahalarta wannan taro mai albarka, muna ƙara ba da haƙuri.
صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جمادى أولى، جمادى ثاني، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة. قيامة مكانكم. جنب يمين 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 شمال يمين شمال يمين شمال. أوقف. ألف با تا يمين دو.
السلام عليكم أيها السادة الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا وسهلا ومرحبا بكم أيها السادة الكرام.
جنب يمين دو.
السلام عليكم أيها السادة الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا وسهلا ومرحبا بكم أيها السادة الكرام.
جنب يمين دو.
السلام عليكم حياك الله.
جنب يمين دو.
السلام عليكم حياك الله.
جنب. ارفعوا أيديكم إلى السماء سبع مرة سبع مرة سبع مرة ثلاث مرات ثلاث مرات ثلاث مرات. رأس، أذن، كتف، صدر. جنب جنب. ارفعوا أيديكم إلى السماء سبع مرة سبع مرة سبع مرة ثلاث مرات ثلاث مرات ثلاث مرات. رأس، أذن، كتف، صدر. جنب جنب. خذوا أيديكم إلى الأمام أتواهد، إلى الأمام أتواهد، إلى الأمام أتواهد، إلى الوراء أتواهد، إلى الوراء أتواهد، إلى الوراء أتواهد. جنب. اقعدوا. قيامة مكانكم. جنب. اقعدوا. قيامة مكانكم. جنب. النشيد.
أبدأ بسم الله والرحمن والرحيم دائم الإحسان، والحمد لله قادم
ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تابع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد فاعلم بوجود المعرفة من واجب لله 20 صفة. والله موجود قادم الباقي مخالف للخلق بالإطلاق. وقال إمامنا ورئيسنا بكل شيء قادر.
إمامنا وقامنا muku sallama. إمامنا رئيسنا بكل شيء قادر. Gamunan muna waƙa muna muku sallama. Manya manyan bakin mu muna muku sallama. Maza har da matan ku muna muku sallama. Ƙanana har manyan ku muna muku sallama. Zaid bin Sabit mata na muku sallama. إمامنا رئيسنا بكل شيء.
Wuce makaranta.
Gamunan muna waƙa muna muku sallama.
Kariko. Masha Allah, barakallah. Masha Allah, barakallah. Muna godiya 'yan fareti da wannan abin nan.
نسوة وفاة المصطفى خير نفقت النبي المصطفى. عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات موضعة حمزة عمه وعباس كذا أمات صفية ذات تذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة إلى القدس يدعى وبعد إسراء عود للسماء حتى وأن ربا كلم من غير كيف ونساب وافترت عليه خمسة بعد خمسين فوت وبلغ الأمة بالإسراء وفوت خمسة بلا امتراء والفاظ صديق بتصديق له.
Masha Allah, masha Allah, barakallah. Muna godiya, kowa ya je ya samu ruwan da ya koga.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Manya-manyan baƙi, mai alfarma wakilin sarkin musulmi, chairman na Arabic Board, secretary chairman na Arabic Board, manya-manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a cikin wannan wuri domin halartar wannan gagarumin taro na yaye waɗannan ɗalibai guda 43 a cikin wannan makaranta ta Zaidu bin Sabit litta'alimul Qur'an. Alhamdulillah, kamar yadda aka umarce ni in yi takaitaccen tarihin wannan makaranta, Wannan makaranta, kamar yadda muka sani, an kafa wannan makaranta a shekara ta 2011, kuma ta fara da ɗalibai guda 16 maza da mata, kuma tana ɗauke da azuzuwa guda biyu kamar yadda an ka sani a tun wannan lokacin, da kuma malamai guda biyu. Alhamdulillah, wannan makaranta ta ci gaba da yaɗuwa da bunƙasa har zuwa wannan lokaci, wanda a yanzu haka a halin da muke ciki, alal aƙalla muna da ɗalibai sama da 300 a cikin wannan makaranta, kuma muna ɗauke da malamai guda shidda, maza huɗu, mata biyu a cikin wannan makaranta. Kuma muna da waɗannan malamai guda huɗu maza da kuma mata guda biyu, suna iyakacin ƙoƙarinsu domin su tabbatar da cewa an samu abin da ya kamata a samu na ci gaba na karantar da al'ummar musulmi maza da mata a cikin wannan makaranta. Alhamdulillah, wannan makaranta ta fara gabatar da yaya ɗalibai karo na farko a shekara ta 2012, a inda mun ka yaye ɗalibai guda 20 a cikin wannan makaranta, guda 22. Bayan nan kuma an sake yaye ɗalibai karo na biyu, shine a shekara ta 2002, wancan na farko shekara ta 2018. A karo na biyu an yi shi shekara ta 2022, an yaye ɗalibai su ma a wannan lokacin ɗalibai 22. A yau alhamdulillah gashi za mu yaye ɗalibai guda 42, waɗanda maza daga cikinsu su ne mutum 39 waɗanda sun sauke Alƙur'ani baki ɗaya, su kuma guda uku Allah ya taimake su sun haddace Alƙur'anin ma baki ɗaya. Muna roƙo Allah ta'ala shi sa wannan karatu nasu albarka. Dukkanin wannan nasara da aka samu ta samu ne a ƙarƙashin jajircewar malamai da kuma kwamitin wannan makaranta dangane da shawarwarin da suke bayarwa a cikin wannan makaranta. Bayan wannan kuma, wannan makaranta ba ɓangaren islamiyya ta yara kaɗai take ba, a'a, hatta da ɓangaren da ya shahi matan aure su ma ana karantar da su a cikin wannan makaranta dangane da abubuwan da ake yi da kuma sauran su duk ana gudanarwa a cikin wannan makaranta. Sai kuma matsaloli waɗanda wannan makaranta take fuskanta. Wannan makaranta tamu, kamar yadda na ambata tun farko, tana da azuzuwa guda biyu, sannan kuma gashi kullum ƙara bunƙasa take yi, kullum ƙara bunƙasa take yi. A yanzu haka, kamar yadda na ce, muna da ɗalibai sama da 300 da wani abu, kuma azuzuwan mu guda biyu. Mafi yawancin ɗalibai muna zaune ne a waje, waje ne ake zaune ana gudanar da dukkanin karance-karancen nan da kuka ga an gabatar a wannan wurin, ana yin su ne a waje. Saboda haka muna da matuƙar buƙata ta kawo ma wannan makaranta ta mu ɗauki da agaji dangane da samun damar faɗaɗa ta domin ci gaban addinin musulunci dangane da wannan kenan. Sannan kuma ina jan hankali ga iyayen yara ya zanto cewa mu kula da abubuwan da ake karantar da ɗiyanmu. Ba wai ku turo mana ɗiya kawai a cikin makaranta ba mu zo muna ta karantar da su ba. Yana da matuƙar muhimmanci ya ce ana kawo mana ziyara domin a ga abubuwan da muke yi da kuma ba mu shawarwari domin a haɗa kai a mutu tare a tsira tare. Muna roƙo Allah ta'ala ya taimake mu. Sai kuma abu na uku, matsalolin da ake ƙara fuskanta shine rashin biyan kuɗin makaranta a kan lokaci. Mafi yawa daga cikin iyaye ba su biyan kuɗin makarantarsu a cikin lokaci, har ma sai an ta taƙaddama da su, sai an kora masu ɗiyansu tukun, sannan za ka ga Can ba a rasa ba, sun dawo sun ba da waɗannan kuɗin ƙwararren lokaci. Ya kamata mu kula da cewa wannan abin da muke yi na karantar musu da yara amana ce Allah ta'ala ya ɗora musu, su ne an ka ba nauyin wannan abun, ba mu ba. Amma mun ka zo mun ka ɗaukan masu, to yana da matuƙar mahimmanci ɗan abun nan da aka ce a dinga basuwa, wanda bai kai kara ya taka kara ya karya ba, ya kamata a yi ƙoƙari a dinga bayar da wannan abun cikin lokaci domin samun su ma waɗannan malaman da sun ka tsaya suna karantar da ɗaliban nan su samu su je su yi ne lalurorinsu, kasancewarsu ba mala'iku ba ne ba, mutane ne, suna cin abinci kamar yadda kowa yake cin abinci. Muna roƙon Allah ta'ala shi taimake mu, shi sanya ma wannan taro namu albarka baki ɗaya. Allah kuma shi mayar da kowa gidansu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم jama'atul muslimin wal muslimat. Da farko ina gabatar da godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddarci muka halarci wannan biki na saukar ɗalibai 39 da masu sauka uku, wani su kama 42 kenan, a wannan fili mai albarka a cikin wannan makaranta mai albarka. Ina miƙa godiya ta ga manyan baƙin da aka gayyato, wanda ke zan karanto kaɗan daga cikinsu ba tare da cewa su kaɗai ne suka yi annan ba. Muna miƙa godiyarmu ga Honorable Right Honorable Speaker na Sokoto House of Assembly, Alhaji Tukur Bala ɗin ga wanda yake yana wurin wannan taro aka fara da shi, amma kuma saboda kasance da yanayin ayyukan shi yake, ya nemi uzurin cewa zai bar wannan wuri don ya halarci wasu wurare kuma da ake buƙatar ganin shi. Sannan kuma muna miƙa godiyarmu ga ainihin mai girma mai alfarma Sarkin Musulmi, Alhaji Dr. Sa'ad Abubakar na uku, CFR MNI, wanda shi ma bai halarci wannan wuri ba physically, wato shi da kanshi, amma ya turo babban wakilin shi wanda yake yana nan yana wakiltar shi, wato shine Alhaji Mahe Abubakar, kayan Sarki Musulmi. An kai dai muna maka barka da zuwa, kuma isa da godiyarmu ga sarki. Sai kuma ina miƙa godiyarmu ga sanata na Sokoto ta Yamma, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamman daular Usmaniya, wanda ke shi ma saboda wasu uzurori bai samu tahowa ba, amma ya turo mana babban wakilin shi wanda ke shine shugaban Arabic and Islamic Education Board na jiha, Dr. Baba Ahmed Baba Altine. Muna godiya da halarta wannan wuri. Sai kuma muna godiya ga wasu sarakunanmu na gargajiya na wannan anguwa, wato kamar Uban Doma da kuma Sarkin Rafin Mabera da kuma wakilin ɗaya daga cikin masu taimaka wannan makaranta, wato Professor A. Junaidu, da kuma sauran manyan baki wanda yake saboda lokaci ba zan ce sai na karanta gobe, amma duk da wanda ya zo da wannan faɗi suna wani ba, muna muku godiya da kuka halarci wannan biki, dan ba dan ku ba wannan taro ba zai armashin da yake da shi yanzu ba. An kira ni yin ɗan takaitaccen jawabi game da wannan makaranta. Wato ita wannan makaranta dai, kamar da shugaban headmaster ya faɗi, makaranta ce wadda ke an kafa ta a shekarar 2011, kuma wannan sauka da ake ta yau ita ce sauka ta uku, wadda yake muka hada da sauran saukar da aka guda biyu, wannan makaranta a yau ta sauke ɗalibai kusan 86 kenan. A to shi kwamitin zartaswa na wannan makaranta wanda yake nake shugabanci shine babban kwamitin da ke ainihin ba da umarni da kuma tafiyar da makaranta yadda ta kamata. Lokacin da wannan kwamiti ya fara aiki, an samu shugabanni da yawa, an samu wanda ke daga baya, wanda ke ni wannan matsayi da nake na amshe shi daga Professor Umar Faruk, wanda ke shine shugaban kwamitin na da.
To tun lokacin shi Professor Faruk mun anshi wannan kwamiti lokacin da makarantar take kamar za a ce kamar ta suma, tana shirin mutuwa. Har ta kasance albashin makaranta ma ba a iya biyan shi. Malaman makarantar su ma kusan duk sun watse. Har ta kai ga makarantar ma ana alakanta ta da mutum ɗaya ko biyu. To amma alhamdulillah yanzu makaranta ta anshi sunanta na makaranta Zaid bin Sabit, a makarantar Zaid bin Sabit ta karanta ilmuka Alkur'ani da kuma sauran karatuka addini. A yanzu muna da malamai wanda yake jajirtacci kuma suna ainihin taimaka wajen ainihin gabatar da al'amuran makaranta daidai gwargwado. To cikin nasarorin da wannan makaranta ta samu shine tabbatar da tsarin koyarwa ta hanyar da ainihin manhajar da Arabian Islamic Education Board suka aminta da shi, wanda ke lokuta daban-daban an turo wakilan wannan hukuma wanda yake kwamishin ce yanzu, kuma sun duba sun ga abin da muke yi kuma sun ba da shawarwari, kuma ana nan kan wannan shawarin ake. Sai kuma wani daga cikin nasarorin da muka samu shine da kafin mu ɗauki wannan makaranta, mu ɗauki ainihin wannan aiki, albashin malamai sai an yi tarba-tarba. Amma yanzu cikin wanka Allah kusan kowane 24, 25 ga wata muna biyan malamai wannan makaranta albashinsu da sauran bukatoci wanda suka ainihin danganci wannan maganar karatu. Sannan kuma shi wannan kwamiti namu 24 ga kowane wata yana mitin, wanda ke in dai ba rashin lafiya ba ko wani abu, wani al'amari babba ya gita, wannan rana tana zuwa ana taruwa a mitin. Muhimmancin mitin wannan 24 saboda mun ce 25 ga wata za a biya malamai makarantarsu. To 24 mukan zauna muga shin wannan albashi yana iya kasancewa a biya shi wani ko sai an daga. Wannan daga cikin nasarorin da muka samu na wannan kwamitin na zartaswa. Daga cikin kuma abubuwan da wannan kwamitin ke kula da su shine tafsiri da kuma ciyar da ainihin abinci ga mabukata lokacin azumi. Kowane azumi wannan kwamiti yana ɗaukar nauyin tafsirin da ake a wannan masallaci da ke cikin wannan makaranta, kuma sannan ana ciyar da abinci. Wannan namu ɗan ƙaramin taimako ne ga abin da ainihin mai girma gwamnan Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Aliyu ACIT FCNA PhD, wanda yake already muna nan mun ji kuma gwamnati ta ci gaba, za ta ci gaba da ainihin wannan ciyarwa gabana, wanda yake muna fatan cikin wanda za a sa za a ƙara mana ƙarfin gwiwa don mu ma mu ciyar da fiye da mutanen da suke ciyarwa yanzu. Dan na tabbata gwamnati ta shigo ciki aka mai da mu santa, zai ƙara mana ƙarfin gwiwar da mutane da yawa za su zo su amfana da lokacin azumi, musamman in mutum na wannan yanayi namu lokaci ne wanda suka jami'a zuwa yana cewa 011 ko kuma 001, wato akwai lokacin zaka ci abinci, zaka ci abinci sau ɗaya a wuni, ko kuma ka ƙoƙari ka samu ka ci sau biyu, ko kuma lokaci maka sha ruwa ka ci ka yi addu'a Allah ya daure maka cin kakka ji yunwa. To wannan taimako insha Allah mu za mu ci gaba da shi, kuma muna fatan gwamnatin jiha za ta kawo mana ɗauki ga wannan abin. Sai kuma saukan nan ta uku da aka yi yau cikin kwanciyar hankali, ita ma tana da cikin nasarorin da muka samu na wannan kwamitin. Kuma muna ɗaukar cikin nasarorin da muka samu shine mun gyara da kuma ƙawata masallaci. Da wanda ya zo wanda ya san masallaci mu shekara 2 da suka wuce, in ya zo gan shi insha Allah zai ga cewa lallai an gyara shi. Ainihi ma wanda ya asasa makaranta da masallacin ya zo ɗaurin aure wata kusan kwana wata 2 da suka wuce ko wata ɗaya, da ya zo sai kanshi da ya ga yadda aka gyara masallacin sai da ya sha'awa. To wannan yana cikin nasarorin da ainihin muka samu na ganin cewa mun ba da tamu gudunmawa don ɗauka musulunci da kuma taimaka ma al'amuran musulunci. Sannan kuma wannan makaranta tana ɗaukar nauyin wasu daga cikin marayu wanda ainihin iyayensu ba su iya biya musu kuɗin makaranta, ana ɗauke musu biyan kuɗin makaranta daidai gwargwado, wanda ke shi ma cikin nasarorin da muka samu. Sai cikin matsaloli da yake kowace makaranta musamman ta islamiyya ba ta rasa matsaloli na gudanarwa, wanda yake saninmu ne makarantun boko za ga uba ya biya mai yaron shi kuɗin tam guda kusan 400,000 ko 600,000 ko ga wata ga tam yana biya kusan 40,000 ko 60.
Kira ga wakilin Sanata Wamakko ana neman filin da ya sani ya mallaka wa makaranta.
Okay.
To sannan kuma za a ga cewa a makarantun boko za a ga duk abin da aka turo aka ce iyayen yara su biya, sai ga sun biya. Amma nan sai ga uban yaro ya biya 500 a wata, sai ga sai an ta jayayya. Wasu su biya, wasu kawo 300 ce sai an je masu kawo, wasu kuma su ce ma dan me ma za a sa su biya kuɗin makaranta ana koyar da addini. Sun mance da cewa wanda ke koyar wannan ba mala'iku ba ne, kuma su ma suna da nasu uzurori kamar yadda headmaster ya faɗi cikin jawabinsa. To wannan daga cikin matsalolin da muke samu. Saboda haka inda hali mu za mu samu za su taimaka mana, za mu so a samu za su taimaka don ya zama na ana magance wannan matsala ta biyan kuɗin makaranta. Sai kuma ainihin muna son kuma cikin matsalolin shine muna da matsalolin ainihin wurin da za mu faɗaɗa makarantar mu. Dan kamar yadda headmaster ya ce, makarantar yanzu azuzuwa biyu ne kawai gare ta, wanda yake mun yi ta korafin, mun ta ƙoƙarin mu ga za mu mallaki fili babba kamar wannan, wanda ke za mu samu mu ainihin yi gine-gine wanda za a iya ɗalibai ɗaukar ɗalibai da yawa. So ba mu sani ba ko kuma muna kyau zaton in mai girma sanata Magatakarda ya ji wani labari, ba mamaki ya taimaka mana wajen samun babban fili ko samun mallaka wannan fili, don ganin mun ɗauko makarantar mu da gani take mun kawo ta nan wurin, don ainihin mu asasa mu ƙara gida azuzuwa don taimaka ma yaran musulmi samun addini. Wannan koke ne da muke gabatarwa don isarwa ga magabatanmu, in Allah sa za su samu taimakawa. Sai kuma wani matsala da muke samu na shine iyayen yara. Akwai iyayen yara suke kawo mu makaranta takakkiya, musamman musamman ya hukunta ɗiyansu, sai su kawo malamai takakka a makaranta, don me za a hukunta ɗiyansu? So muna ganin wanda duk ya kawo ɗan shi makaranta, ya kawo shi ne a mai tarbiyya. Kamar yadda aka ce gidan tarbiyya na farko shine iyaye a cikin gida. To in har uba ya ɗauko yaro ya kawo makaranta, ya kawo ne don tarbiyyar nan ta bunƙasa, tarbiyyar nan ta ƙarfafa. So muna ganin ba kyautatawa ba ne ga malamai da ko makaranta a ce uba ko uwa ta yau takakka ta zo ta isko malamai tana faɗa musu maganganun da yake ba su haɗuwa a wannan wurin, saboda kawai an hukunta ɗiyanta. In har an hukunta ɗan, kaga cewa hukuncin bai dace ba, maimakon ka zo ka jawo ka zo ka tare malami kana mishi faɗa, ka je ka isko hukumar makaranta, ka tambaya wane ne shugaban makaranta ko su wane cikin shugaban makaranta, ka samu ɗaya daga cikin ka ba da ƙorafin abin da kake ganin an ma ɗanka wanda ba daidai ba. Mai yiwuwa bayanin za a yi maka zai sa ka san cewa ɗanka ne ya je faɗa maka ƙarya, don ba da za a yi ba ko shi ake samun wanda adda laifi ya je ya ce shi ke da laifi ba, sai kaɗan kaɗan. Saboda wannan shawara ce ga ainihin iyayen yara da duk iyayen su kai musu cewa an musu kaza a makaranta, to su zo su bincika, ba su yanke hukuncin zuwa kawo takakka ga malaman makaranta ba saboda hukunta musu ɗiya. Allah ba mu ikon ainihin wato abin nan ainihin kula da wannan abubuwan. To sai cikin roƙonmu na cin bayani na ƙarshe zan yi roƙo, na riga na gabatar roƙo na farko cewa muna neman taimakon ganin mun mallaki wannan fili don saboda mu ga mun ainihin bunƙasa karatun wannan makaranta, wanda yake an daɗe ana ja in jaka, saboda mu dai ba mu da kuɗin za mu sai wannan fili, amma muna da kuma wanda ke suna iya taimakawa. So ga wakilin magatakarda ya iso, wakilin magatakarda, ga kokon baramu, ko ka ɗaukar alƙawari ko ka kai magatakarda alƙawarin mu da majalisar sarkin musulmi, wanda yake shi kuma a sarkin musulmi an wakilce shi wakilta kuma ta ƙwarai. To ba mu jin shakka cewa cikinsu in suka sa baki wannan fili muna iya mallakan shi, dan mai shi yana da ainihin niyyar ba mu shi, amma cewa a sami shi wani wuri wanda a madadin wannan sai ya ba mu wancan wurin, shi kuma a shi wannan. To muna ainihin mika ainihin ƙoƙarin mara mu ga mai alfarma sarki musulmi da sanata Ali Magatakarda Wamakko da kuma zakka da wakafi, wanda ke duk wurare ne wanda ke suna iya taimakawa daga na an samu abin nan. Allah ya taimaka kuma Allah ya ba da ikon yi kuma Allah ya sa a cika buri. Sai kuma a ƙarshe cikin roƙon da zan yi shine ina son a ci gaba da ba wannan makaranta tallafi saboda mu ƙara ma biyan malamai albashi. Albashin da ake biya wannan malamai ba wanda cikin suke an san fiye da 20,000 ko da biyar, wanda ke a wannan lokaci Ko ɗauka ko transport kawai ka tafi gidanka ka dawo 1,000 kullum, to kwana 30 30,000 kenan. To an baka 25,000 ko 20,000, ya za ka yi ka zo hankalinka kwance? Bale haka ba yara abin da kamata su ba su. Wannan dai shine takaitaccen bayanin nake so yi, kuma ina fata wanda aka abin dan su sun sani. Allah kuma ya ba da ikon aiwatarwa kamar yadda muka roƙa. A ƙarshe ina ma iyayen yara godiya da suka samu halartar wannan taro, da kuma manyan baƙi maza da mata da suka iso wannan wuri, da kuma musamman ɗalibai wanda yake dan ku ne muke nan wurin. Ba dan kun haddace karantu ko ba dan kun sauke ba, da ba za mu samu a nan wurin ba. Allah ya albarkace ku, Allah ya sa ku yi karatun tsoron Allah, ko kuma abin da za mu ji da abin da muka ji Allah ya ba mu ikon ta aiwata shi. Allah ka sa wanda suka haɗu wannan taro Allah ya tara mu gidan aljanna. Wa ƙarshen bayani na san ce muna godiya ga kowa da ya zo nan. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya kamar da aka zo da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabin shugaban kwamitin wannan makaranta kenan, Professor AS Mai Nasara, a inda a ƙarshen jawabinsa a kun ji cewa ya yi kira na musamman musamman akan waɗannan hukumomi, tun daga ita hukumar ilimin Larabci da addinin Musulunci ta jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin babanmu Ahmad Baba Altine, ya ji wannan sako a halin da wannan makaranta take ciki. Hakanan kuma shi babban babanmu gabaki ɗaya, mai girma Sanata da Taliyu Magatakarda Wamakko, shi ma mun san wannan aikin shi ne kuma jihadin shi ne. Saboda haka muna ganin mun kai ainihin wato a ƙoƙonmu inda za a ansa mana wannan ƙorafi insha Allah. Hakanan kuma a majalisar sarkin musulmi, shi ita ma wata hukuma ce ta musamman wadda take irin wannan aiki na alkhairi, wanda insha Allah muna kyautata insha Allah haƙanmu za ta cimma ruwa akan waɗannan ƙorafe-ƙorafe. Hakanan akwai ita ma babbar uwar tafiya, wato hukumar zakka da waƙafi, wanda shi ita ayyukan da ta saba kenan, wanda tana da irin waɗannan makarantu na waƙafi a wurare daban-daban. To a hali yanzu ita ma wannan makaranta akan waƙafi take, kuma muna so su shigo su ma su faɗaɗa wannan makaranta. Haka nan akwai ita ma ma'aikata addinin Musulunci a ta jiha, wato Religion Affairs, ma'aikata addini, wanda ita ma tana iya shigowa domin ta ga cewa ta faɗaɗa wannan makaranta kamar yadda ainihin shugaban kwamiti ya buƙata. A gurguje yanzu za mu je
Muhammad Banza, Muhammad DPO Banza. Muhammad Abubakar DPO Banza.
A daidai lokacin da Profesa yake jawabinsa, mun ga shigowa Alhaji Bashir Yusuf, Director Finance a Ministry of Welfare. A muna masa barka da zuwa da shi da tawagarsa baki ɗaya. A yanzu insha Allah za mu je ga ajanda ta gaba, shine jawabin uban taro, jawabin uban musulmi, wato mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda Alhaji Mahi Abubakar ƙayayen sarkin musulmi zai ya wakilta insha Allahu. Muna wa mai martaba a fatan alkhairi a da fatar isuwa domin ya gabatar da jawabinsa. Mai alfarma, barka da zuwa.
A'udhu rahim wa sallallahu ala nabiyul karim. A wakilin mai girma sanata ta tsakiya ta Sokoto ta tsakiya, shugaban wannan makaranta, maye-mayen daraktoci daga gidan zakka, daga gidan kuɗi, maye-mayen ma'aikatan gwamnati, sarakunanmu, a jami'an tsaro, sauran uwayen yara da ɗalibai, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A Ina ƙara yi ma Allah godiya, maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, da Allah ya ƙaddare mu a haɗuwa wannan waje mai tarin albarka na wannan makaranta ta Zaidun Sabit. Abu na farko da zan fara magana a kai, ina kira ga maye-mayen jami'an gwamnati da annan zaune da sun gani sun ganin ma idanunsu abinda aka kira ɗalibai suka zo suka karanta, wanda yake kowa ya san ba kiramin ba ne. Abinda ad dalili na cewa haka, yaranmu sun samu karatu kuma alama ta nuna, domin na fahimci wasu abu uku koko sun haka huɗu ga wannan makaranta. Na farko, duk wanda ka ga Allah ya ba Alƙur'ani za ka fahimce shi da natsuwa, kuma yaran da annan Allah ya samu su natsuwa, alamu cewa karatun da sun ka yi ya shige su. Na biyu, ina girgiza ma jami'an wannan makaranta da shugaban wannan makaranta akan samun tsafta da yara suka samu, domin ba abin da yake tafiya babu tsafta, domin tsafta tana ɗaya daga cikin imani, annazafatu min al-iman. A kamin in ci gaba da jawabi na, ina roƙon, ina neman wanda ya fara tilawa Alƙur'ani daga cikin mahaddata na farko daga hito nan wajen, wanda ya fara karatu na farko, na farko, na farko. Wannan ba Allah da kuma gani, in ka dube shi ka ga natsuwa. Ina natsuwa ta fito daga cikin Alƙur'ani? Ina so in yi amfani da wannan dama in ara mishi wakilci na da mai alhorma sarkin musulmi ya turo ni na ɗan wani lokaci kaɗan, domin duk wani abu da wani program da za a ci gaba da nan da yi nan ne ya a nemi umarni daga gare shi. Ina son ya taya zauna wajen da nake zaune. A headmaster na wannan makaranta ya kamata ya hito, domin waɗanga abubuwa da na karanta yana ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a ce an karrama, domin duk inda an ka samu natsuwa ga yaro, an ka samu tsafta, to an gama masa komai. Headmaster, a takbir, a takbir, a takbir. Shugaba na wannan makaranta kuma headmaster, ina taya ka murna, domin malamai ku yi haƙuri, domin idan an karama shugaban ku, ku aka karama. Wannan headmaster, na aji hankali na, na lura ya ba da gudunmawa kusan sab kashi 65 daga cikin abin da uwaye mata sun ka basuwa na 45. Shi yasa na ce a kirawo shi ya fito waje in karrama shi, kuma mu yi masa godiya tare da malaman abokan aikinsa. Muna yi maka godiya da waɗannan hikimomi da kuka sa cikin wannan makaranta. Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya saka maku da alheri ku duka. Mai anguwa, masu unguwa ne da annan zaune na wannan unguwa, muna taya ku murna. Koyaushe idan muka zo irin wannan taro, muna taya al'umma murna, domin ilimi wani abu ne wanda idan mutum ya riga ya same shi, ɗa na kowa ne. Za a ga mutum ya yi karatu a nan Mabera, amma aiki zai kai shi a Legas. Idan ya zo can, mutanen unguwar nan su ne za su ci amfanin karatun nan. To shi yasa koyaushe mun ka tashi irin wannan za mu yi magana, muna taya al'umma baki ɗai da bakin gunduma Har abin da ya kai local government, har abin da ya kai jiha, domin duk inda an ka samu mahaddata Alkur'ani, to albarka tana nan cikin wurin nan tattare. Muna roƙon Allah ya sanya ƙara sanya albarka ga wannan makaranta. Muna godiya ga shugaba na tsare-tsare na wannan makaranta da ya yi tsaye ya ga cewa ya tsara wannan taro bisa ga taimakon members ɗinai. An yi taron nan cikin tsanaki, ba wasu kuwace-kuwace, ga harkoki na mutunci da mutuntawa da karrama ga jama'a. Alhaƙiƙa wannan makaranta ta cancanci a yaba mata kuma a yaba ma shugabanninta. Kira na nan ga gwamnatin jiha, nan je wurin yanke talauci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la faqar ba'dal ilm. So in dai an ce babu talauci baya ga ilimi, to nan ne ya kamata a assasar da abubuwa waɗanda ya zama ta cewa za su yanke talaucin nan. Menene tallafawa makarantun ne? Yanzu nan shugaban makaranta ya tsaye ya faɗi bukatu na makaranta, daga bisa iyayen yara har bisa ga masu hannu da shuni waɗanda an kai kira gare su da su tallafa domin ci gaban wannan makaranta ta ƙaru da ci gaba da samun mahaddata Alƙur'ani cikin wannan yanki ko cikin wannan jiha tamu. Kira na kuma hawa yawa jiya ga wakilin mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, darakta na ba da ilmi bai ɗaya ko Larabci da addinin Musulunci. To ga aikinku ya taso, insha Allahu ni kaina zan yi da wannan sako ga majalisa ta mai alhorma Sarkin Musulmi, domin mu ga cewa insha Allahu wannan makaranta ta samu biyan buƙata ga wannan hili da ake buƙata a samu, koko in ce makaranta ma musamman masu a gina ta. Ba zan yi wani dogon surutu ba saboda canyewar lokaci, mutane suna cikin rana. Ina roƙon Allah ya saka mu wanda suka asasa wannan abu da alheri. Kuma ɗalibai, ina kira gare ku wanda suka haddace Alƙur'ani, yanzu kuka sa kai, yanzu kuka fara sa ƙafa, a dage a ci gaba da karatu, domin karatu shi kaɗai ne aka iya barin ka da shi. Komi ana iya nasara a kai ne a kanka, amma banda karatun da a cikin kwanyarka. Don haka a dage a yi tsaye, a san cewa an samu littafai na sani. Ina tuna kila akwai wani littafin risala ce ko Izziya wadda suke magana, uwaye kada ku bari sharri ya riga ya cikin zukatan ɗayanku, ko risala. To alhamdulillahi, yara sun hito sun yi karatu kuma mun gamsu, domin kamar hujjar da na ba su a ta farko, samun yara da natsuwa shine sun samu karatu, kuma Allah ya alƙawalin baya ba fajiri Alƙur'ani. To alhamdulillahi, muna ƙara ma Allah godiya, maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Kuma ina Sarkin Musulmi ya umarce ni da in gaya maku, shugabanni suna buƙatar addu'a, jihar mu, ƙasar mu tana buƙatar addu'a, da a yi tsaye a yi shugabanni addu'a, kuma a yi addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya da gama lafiya. A nan zan takaita jawabi na. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi kuma ƙayar Sokoto, shugaban kwamitin makaranta da sauran manyan baƙi, iyayen yara, 'yan makaranta, assalamu alaikum. Baji kamar da bayani ya gabata, na zo nan ne don wakilci baba na Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Alhaƙiƙa ya so ya zo nan, to amma wani abu ta zubo sai ce wakilce shi. Kamar da bayani ya gabata, da hula guda na taho shi ne ta wakiltar babana, don ba ku gaice ni ba. Kun ce na shiga arabar gaskiya na, amma kun gaice ni ba gaice ni ba. Allah na kama ku. Kuma ina jin Ina yawan layi in an shiga da nan taku ya so yanzu za ku yi. Ba a bukin Islamiyya ba a gayyaci Amir Board ba, amma an gayyaci jihar Mai Hula, an gayyaci Sarkin Sokoto, amma ba a gayyaci Amadu Alu ba. Saƙunan kuna ji su, kuma zan zagaya makaranta in gani ko zan ba da shawara. Insha Allahu zan ba babana shawara ga abin da kamata yi game da matsalolin da headmaster ya faɗi. Ya ce ba mala'iki na ba, da shi da kwamitin, shugaban kwamitin makaranta. Ban sani ba, Malam Abakar, ana baku allowances ana board? To, za mu har baku da wannan wata insha Allah. Kuma ina baku shawara da kuma da wannan makaranta secondary school ta girma da yawa, kuma babu irin ta a nan lungun. So ina gayyata 'yan kwamitin ku da Allah zo mu zauna mu tattauna da su don mu ga za a yi. A la'akari da rana, ana jin rana ƙwarai, a zan dakata a nan. Na muku alƙawalin cewa in na koma gida yanzu zan wasanta bayani dalla-dalla, kuma zan ba shawarar kamata ya taimaka muku, kuma insha Allah za a taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zai muna bayani akan mahimmancin Zaidun Sabit, wanda yake Zaidun Sabit mutum ne wanda a makusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa an mutum yana son ya ji tarihinsa. Ina ba da shawara buki na gaba wanda za a saki ya kamata a keɓe mana malami wanda zai mana bayani akan Zaidun Sabit, wanda yake magatakardar manzon Allah ne ko? Kun ga yana ɗaya daga cikin makusanta.
Ba gyara an zaɓa mai masu martaba ba, amma an samu wanda zai yi wannan shi an samu da diba cikin layi item 9.
Girman sanata Mun ji daɗin bayanin da kuma mune maka godiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa wannan abu da kuka kulla ya zama sanadi na shiga aljanna mu dukan mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ko kuma ya ce ya yi a ce Malam Hassan Attahiru, wanda yana ɗaya daga cikin jajartattun wannan makaranta, ba su zaune ba su tsaye, duk abin da an kai makaranta na kusan in ce su ne suka assasa wannan makaranta tun tana gini na farko, matakin farko. Insha Allah wannan makaranta ta dibi cancantarsa kuma ta karama shi da wannan award ɗin insha Allah. Sai kuma Nura AA Gwandu, wanda yana ɗaya daga cikin shi ma wanda za a karama. Malam Nura shine kusan in ce tun da an ka fara shi yake kiyaye kuɗin makaranta, ga kwabo bai taɓa ciwo ba. Kun san kuɗi akwai matsala, amma shi kullum yana nan yana takatsantsan, kuma duk abin da kun gani na tsare-tsaren makarantar ga da bukin ga shine bulldozer ko kuma katafila aiki na ganin an samu wannan nasara. Sai kuma a malami na gaba shine Professor Abdulkadir Usman Junaidu, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa na wannan makaranta insha Allah. Akwai kuma babban malaminmu Malam Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda shine
A sake wannan ya zo kuma ya baya ni bayan shi ya zo aka ba wani kuma.
Akwai su da yawa waɗanda za a karama bai biya bai. Na'am, Malam Sani Abdullahi Jos. Bari mu kira ga wakilin sanan Dr. Malam Kabiru Sabo, wanda shine wakilin Malam Sani Abdullahi Jos. Muna godiya. Sai kuma Injiniya Abubakar Aliyu Abbas, wanda suna ɗaya daga cikin jagororin waɗanda suka ainihin asata wannan wakil, wanda Malam Nura zai ainihin wakilce shi, bai samu halarta ba. Daga ciki kuma akwai Hajiya Zainab Zayan Gwandu, wato aka ce wai whatever man can do, a woman can do better. To ita ma wannan a kallabi tsakanin rawuna kenan.
Malama tana ɗaya daga cikin wadda take ba da gudunmuwa sosai. Sai kuma wanda za a karama akwai mayan malamai.
Assalamu alaikum. To, aski ya kawo gaban goshi. Shiga ta kawo ga Malam Kabiru. Malam Kabiru yana cikin malamai haziƙai waɗanda ka ba da lokacin su dare da rana. Babu Sai malami na gaba kuma wanda za a ba kyauta shine Malam Husaifa Murtala Hanafi. Ɗalibi malami kuma. Wakilin mai alfarma don acting aga ya naɗa shi. Sai malami na gaba kuma cikin waɗanda za a ba kyauta insha Allah akwai Malam Muhammad Ibrahim Mai Gandi. Malam Muhammad Ibrahim Mai Gandi. Sai malami na gaba Malam Abubakar Lawal, headmaster, wanda ya kamata ya ba su ya san ya riga faɗi abin da ya kamata a wani. Ok, to sai shiga ta kawo sai malamai mata. Za mu kira Malama Zara'u Salisu. Malama Zara'u Salisu.
Karmakallahu tafaddal. Haka nan kuma kafin daga cikinsu akwai Huzaifa Murtala Hanafi, Fahad Musa da kuma Ahmad Murtala Hanafi. Sai su matsa domin su anshi ainihin wato kofukansu. No. Wannan shine Huzaifa a Murtala Hanafi wanda Allah ya bashi ikon haddace Alƙur'ani mai girma. Wakilin magatakarda, muna amfani da wannan damar kasancewar muhimmancin abinda ba gani insha Allahu malamai da kwamitin makaranta gabaki ɗaya kamar yadda suka shirya za su zo tare da amincewarka domin kai ziyara ta musamman a wurin mai girma magatakarda Wamakko domin gabatar da ainihin wato karama ta musamman wadda wannan ainihin kwamiti na wannan makaranta ya tanadar gare sa insha Allah. A babanmu mai wakilin mai alfarma sarkin musulmi an ce yana da uzuri, saboda haka yana neman afuwa wanda insha Allah kowane irin lokaci a yanzu zai wuce domin ƙarasa
Akwai saƙo ta bakin speaker, ta speaker daga bakin shugaban kwamitin zartarwa na Amurka, mai girma wakilin mai alfarma, kafin ka ɗaga ka ji saƙon speaker don ka yes.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar na faɗi cikin bayani na, speaker ya kasance dole ya bar mu nan saboda wasu uzuri suka gito. To amma kafin ya tafi ya ma masu sauka da mahaddata Alkur'ani albishir. Ya ce bai ji daɗin da yake ba shi zai zo ya gabatar da wannan sako da kanshi ba, amma dai ya ce mutum uku ɗin nan, yaran nan uku wanda suka haddace Kur'ani, kowanensu ya ba su kyauta 10,000 don su ci gaba da harkokin haddar Kur'ani. Sannan su kuma wanda suka sauke, kowane yaro ko yarinya an ba su kyautar 2,000, wanda muka hada ya zama 108,000 kenan. To ga sunan kiri-kiri, ga su kiri-kiri. Zan ba shugaban kuɗi na makaranta sai zai a riƙe riƙe riƙe, ba ruwa na, sun wuce. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da malamai da kuma uwayen yara shine ya ce a faɗiya musu a gurguje kamar haka. Ya ce wajibi na ga kowane musulmi a same shi yana karatun Alkur'ani mai girma, namiji ko mace.
Domin Allah subhanahu ta'ala yana cewa cikin Alkur'ani a cikin Suratul Fatir, yana cewa: "Innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur." Sako na biyu game da ainihin iyayen yara shine ya ce dangane da biyan kuɗin makaranta da su ji tsoron Allah, ₦500 ne kacal, amma za a samu watanni wani bai ba ainihin ɗansa kuɗin makaranta ba. Sako na uku kuma shine dangane da waɗanda na haddace Alƙur'ani su uku, ya ce to yanzu suke fara karatu, yanzu sun ka fara karatu domin tu sahi tsaye wajen tushin nan ba har da ce matsala ba, a ya za a yi Alƙur'ani ya tsaya cikin kai? To dole sai ana maimaita shi ko da yaushe, aƙalla kullum ko ba su yi ba su ainihin maimaita su abin gaɗin muraja hizo 10. Kaga kenan duk kwana 6 sun sake sabkiwa, duk kwana 6 sun sake sabkiwa ga wayannan wayanda sun ka haddace. Sai kuma wayanda sun ka sabke su kuma, to su kuma ya ce yanzu za su fara karatu har da su ma, domin me? Domin su ma sa tsaye su ga sun haddace. Dama menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Abi ma'ana al-ijmal, inna ahsana an-nas alladhina yata'allamuna alqur'ana wa yu'allimunahu li ghayrihim. Mafificin ku shine wanda ya nemi sanin Alqur'ani kuma sanar da shi ga wani ne. Kamar yanzu malaman nan da ke ƙoƙari, to ba ƙaramin alkhairi suke samun ma wannan anguwa ba ta Mabera da ma jihar Sokoto baki ɗaya. Don haka yana kira ga ɗaliban da suka sabke su 39 da kuma uku ɗin da sun ka haddace, sun kama su kusan 42 da aka shirya mu wannan gagarumar walima ta wannan makaranta Zaid bin Thabit. An san matsayin Zaid bin Thabit game da karatun Alkur'ani mai girma. Ya ɗaya daga cikin wayanda mi shine marubuci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wahayi yake sauka, kuma shine wanda sai na Abubakar kwamitin sa na haɗa Qur'ani, wanda ya gashi da ƙananan shekaru amma aka sashi ainihin wato ya jagoranci ya zama chairman na hada na rubuta Alkur'ani mai girma. Ashe kaga wannan makaranta ta Zaid bin Thabit wato asali ke gare ta ga wannan suna, saboda shi ne wanda ya tattara ya rubuta Alkur'ani. Duk ga manyan sahabbai wannan lokaci, amma ba a zaɓi kowa ba sai shi. Saboda me? Saboda kaihin basira ta da agare, yana da harda sosai, yana da harsa sosai. Don haka ku yi koyi da mai wannan suna, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Zaid bin Sabit. A ƙarshe, a takaicen takaitawa, Allah shi gwada mana baɗi mu dawo mu sake mu samu mahaddata daga uku su zama 30 ko ma abin da ya haka, masu sabkewa kuma 39 mu samu kusan 100. Allah ya ƙara wa wannan makaranta albarka da jagororinta da iyayen da ke kula da wannan makaranta da su kansu ɗalibai da kowa da kowa albarka. Allah shi tabbatar mu da alkhairinsa, ya ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Wannan tsarar da rayuwa da ake ciki, malam ya ce kuma a ƙara addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. Ramadana da muke fuskanta nan da sati guda mai zuwa, Allah ya gwada mana zuwa ne lafiya, ya ba mu ikon aikata ayyuka na alkhairi, ya kuma tabbatar mana alkhairinsa. Fa subhanaka Allahu bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a musulmi maza da mata, mayan baki, muna godiya ƙwarai da wannan karamci da aka nuna kuma aka zo aka halarci wannan ainihin buki mai albarka, buki na sauka Alkur'ani ga yara. A madadin uwayen yara da kuma ainihin malaman makaranta, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan Ubangiji Allah ya sa albarka cikin wannan al'amari, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah ya gwada mana baɗi mun zo mun sake shaidar wata walima ta yara, tare da fata Allah ya sa ma ainihin karatun su albarka, Allah kuma ya sa wannan karatu ya zama sanadin tsira ga iyaye, su kuma malamai Allah ya saka musu da alhairi. Ainihi su kuma iyaye mata su ƙara jajircewa, su kula da karatun 'ya'yansu, a ina suka tsaya, in sun je makaranta sun isa, in sun dawo ana kula da su. Wayannan ainihi lokaci na zamani da ake ciki, wasu na tarbiyya, wasu na walwalewa, amma cikin iyawa Allah in dai aka dace, aka daje, aka kula da ainihin karatunsu kuma an musu bita, to za a samu tarbiyya ingantatta. Fata Ubangiji Allah sa wannan abu ya zama sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Allah shi muna muwafaka, Allah shi liwantar da arzuka, Allah sa wannan ilimi ya dore ya ci gaba da wanzuwa, wannan makarantar ta kai har matsayin da ba a tunani, albarkacin Alkur'ani. Fata su malamai kuma su ƙara jajircewa, iyaye ma su ƙara jajircewa, musamman wajen ɓangaren biyan Kuɗaɗen makaranta. Muna kira ga iyaye don Allah su kula da wannan. ₦500 ba komi ba ce. Ƙarin ma kuɗin makaranta, in dai da hali, bayan ka biya ₦500 sai ka ƙara. Wannan abu ne wanda zai ƙara tallafa ma malamai da kuma ita kanta makarantar da kuma duk wasu buƙatoci na yau da kullum da ake fata. Ubangiji Allah shi jagora, Allah ya sa albarka ciki, Allah shi tabbatar mana da ta.
Wayancan da ke can waje a yi salati. Wayancan da ke waje a yi salati, a roƙi Allah irin yanayin da ake ciki ya kawo muna tsaro. Ko banza ga DPO nan, ba abin da suke so illa koyo shi su ji suna zaune ba dogon aiki. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا زدنا علما نافعا كثيرا. ربنا زدنا علما نافعا كثيرا. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الفاسقين. Ya Allah, kawa wannan makaranta albarka. Allah ya ƙara ba da hazaƙa da ainihin wato tunani mai tsawo dangane da abin da ya shafi karatun Alƙur'ani mai girma. Allah ya tayar da mahaddata a wannan makaranta. Allah ya tayar da mahaddata a wannan makaranta. Allah ya ba su ainihin ilimi mai amfani. Allah kuma ya zaunar da wannan unguwa lafiya da sauran unguwannin da ke cikin jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ka tunkuɗe mana sharri da bala'i da waba'i da haɗura da musibu da fitinu da mugun ji da mugun gani. Allah sa mu gama lafiya da wannan duniya. Allah ka sa mu samu alkhairi. Allah ka sa alkhairi ya same mu. Allah ka sa kuma mu yi alkhairi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya adhab al-akhirah. Shugabannin wannan makaranta, Allah ƙara taimakon su da ƙarfin gwiwa. Allah ƙara ba su hazaƙa da ilimi mai yawa wanda za su zuba ma ainihin ɗalibai. Su kuma ɗalibai, Allah ya ba su ainihin ilimi mai amfani, ya ƙara ba su basira, ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwa. Iyaye da ke ƙoƙari suna faɗi tashi, su ma Allah ya taimaka muna da mu da su baki ɗaya, da 'yan jarida da kowa da kowa. Allah sa mu shiga aljanna ta firdausi, ba don halin mu ba, ba don kuma ayyukan mu ba. Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Mu karanta Fatiha baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.